Shin ko ka san Google Translate Camera App zai taimaka ma sosai wajen ka ceci rayuwarka, ko ka iya sanin ilimi, ko ka iya karanta kowane yaren da baka sani ba? Abba 4K Tech ne ke magana. Kafin mu shiga cikin bidiyon, kan manta da liking bidiyon nan da sharing ɗinta da following ɗina da kuma subscribe da channel ɗina. A yau zan nuna muku wani abu mai matuƙar muhimmanci wanda zai taimaka ma ta hanyar amfani da wayarka ka iya karanta kowane irin yare ne, sannan ka iya sanin kowane ilimi ne da yake gabanka ta hanyar amfani da kyamarar wayarka. Da haka cewa idan kai download, ko ka san cewa idan kai download wannan application ɗin Google ka buɗe shi haka, idan ka je ka siyo wani abu ya zo da yaren da baka iya fahimta, misali kun ga wannan caja ce, to amma wannan cajar ba zan iya karanta ta da yaren nan ba. Idan na yi haka da kyamarar nan, ko kun san idan na zaɓi translate ɗin nan da kuke gani, gashi translate, zai iya fassara min zuwa yaren da zan iya fahimta. Kun ga kamar nan gashi ya mai min da shi yaren Turanci, zan iya karantawa, duk da ku asalin rubutun kun ga ba yaren Turanci bane ba. So wannan application ɗin zai taimaka ma wannan kyamarar ta iya fassara ma kowane irin yare da kowane ilimin da ba za ka iya karantawa ba. So wannan shine, don haka ku dinga amfani da wannan app, wannan kyamarar ciki zai taimaka ma ka iya amfani ka yi homework irin su lissafi da sauransu da wani tambayoyi da ba za ka iya ganewa ba, amma dai za ka iya amfani da wannan ka zaɓi daga Chinese zuwa Turanci, za ma ka iya zaɓa har yaren Hausa. Kun gani a nan, idan kuka zaɓi yaren Hausa ma zai fassara ma kamar yadda kuke gani a nan. Ga yaren Hausa nan kun gan shi, da kai downloading ɗinsa ka mai da shi, kun ga zai fassara muku, kun gani, zuwa yaren Hausa. To wannan shine, fatan bidiyon nan ta taimaka muku wajen yadda za ku tafi da rayuwarku. Abba 4K Tech, kar ku manta ku sharing ɗin bidiyon nan domin yan uwa da yawa ba su san wannan ilimin ba. Ku yi liking ɗin bidiyon nan. Haka ko da abun nan ne, irin kamar manual ne aka baka na wani yare ba za ka iya karanta ba, duk zai fassara ma zuwa yaren Hausa ɗin. Wannan shine a taƙaice, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.